تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يوم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
عليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
يومنا رانا الجمعة 3 ga watan Ramadan 1447 Hijiriya, kuma yau muna 20 ga watan 2 2026 miladiya. Wannan shine majalisinmu na biyu a wannan majalisi na bakin Savannah Bank a cikin jihar Sokoton Najeriya. A cikin Suratu Maryam mun karanta aya ta 77 zuwa ta 84 a jiya a cikin Suratu Maryam. To amma muna da ɗan raguwar ƙarashin bayani kaɗan, da aka sai mu fara daga aya ta 80: wattakhadhu min dunillahi alihatan liyakunu lahum.
واتخذوا من دون الله آلهة ليكونوا لهم عزا. كلا سيكفرون بعبادتهم ويكونون عليهم ضدا.
Tara.
ألم تر أنا أرسلنا الشياطين على الكافرين؟ ألم تر أنا أرسلنا الشياطين على الكافرين تؤزهم أزا؟ فلا تعجل عليهم، إنما نعد لهم عدا.
Hasbuk. Allah madaukakin sarki ya ci gaba da cewa: wattakhadhu min dunillahi alihatan liyakunu lahum izza. Kuma mushrikai sun riƙi alihatan, a abubuwan bauta, min dunir Rahman, min dunillahi, kuma bayan Allah. Bayan Allah sai suka ƙetare Ubangiji, suka je suka ɗauki wasu a matsayin su ne allolinsu. Liyakunu lahum izza, domin wayannan allolin su ƙara musu ƙarfi, don su zama wani abu da yake ƙarfafa su. To kamar yadda muka faɗa, wannan shine mafi girman sakarci da ɗan adam yake yi, ya ƙera abu kuma ya bauta masa, ko izo itarar da abu da baya iya kare kansa daga sharri, shi kuma ya zaci abin zai iya kare shi daga sharri, kuma sai su mayar da wannan abin ya zama shine abin bautarsu. Aliha jam'i ne na ilah. Al'ilahu kuma shine wanda ake bautawa, wanda kuma a ƙa'ida ba wanda ake bautawa sai guda ɗaya, shine Allah maɗaukakin sarki. Su ɗin wani istilahi ne na musamman suka sanya wa abin bautar tasu a matsayin ilahu. Wa illa masu bautawa Annabi Isa, ai Isa ba Allah ba ne, mutum ne, manzo, bawa, annabi. Masu bauta mala'iku, mala'iku bayan Allah ne. To amma a istilahin su sai suka kira su da suna aliha. To sai Allah ya bar musu la mushahata fil istilah, ya bar musu a sunan da suka sa wa gumakan a matsayin aliha, ya ce: wattakhadhu min dunillahi alihatan liyakunu lahum izza. A cikin wannan siyakin na ayar akwai alamar da take nuna cewa wannan aƙidar tasu ta cewa abu kaza Allah ne istilahi ne kawai da ya shafe su, kai amma bai shafe ka ba. Don haka baya halatta gare ka kai musulmi, lokacin da za ka yi bayani akan wani abu nasu da suke bautawa, ka kira shi da suna Allah. Misali, saboda ka daɗaɗa wa Kiristoci, saboda suna kiran Annabi Isa Allah, kai ma ka kira shi da suna Allah, wai da sunan zaman tare ko da sunan kamfe na siyasa da ƙoƙarin faranta musu rai, baya halatta. Shi yasa Allah ce: wattakhadhu min dunillahi alihatan liyakunu lahum izza. Allah da kansa ya aibata musu a cikin Suratul Saffat, yace: qala ata'buduna ma tanhitun. Yanzu ku sai ku dinga bauta abin da ku kuka kirkire shi da kanku, wallahu khalaqakum wa ma ta'malu. Wattakhadhu min dunillahi alihatan, wanda Allah shine kadai abin bauta, shi kadai, li yakunu lahum izza. Kalla sayakfuruna bi ibadatihim wa yakununa alaihim didda.
Faɗa a jiya cewa wanda kake so kake goyon bayansa, to ya kamata idan ka shiga cikin damuwa da matsi a gan shi a wurin. Haka ne ko? To amma a ranar alkiyama wayanda suka bauta wa ɗin tarwatsewa za su yi su ba su. Ko da za a kawo su wurin, za su ce mu ba mu muka sa su ba, mu ba ruwanmu da su, wanda ayoyin Alkur'ani sun yi nuni akan haka da yawa. To kaga ko wanda ya kamata izo a lokacin da kake bukatarsa sai ya ki zuwa, ya zama ya zo da kishiyar abin da ake tunani kenan. To shine ma'anar waya kununa alaihim didda. Anan bai ce waya kununa lahum didda ba, sai ce waya kununa alaihim didda, dan a nuna maka cewa bayan sun tarwatsi sun bar su ma, sai ma sun yi ƙoƙarin goga musu laifi. A ce a ai musu azaba, ba ruwan mu da su. Ba wai kawai za su gudu ba ne su ƙyale su, a'a. Annabi Isa alaihi salam, ku duba irin adalci na Annabi Isa, amma har a lokacin shi waɗanda suka bauta masa me ya ce? Alaramma, ko za ka karanta mana abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa da Annabi Isa?
وإذ قال الله يا عيسى ابن مريم أأنت قلت للناس اتخذوني، أأنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله؟
Na'am.
قال سبحانك ما يكون لي أن أقول ما ليس لي بحق، إن كنت قلته فقد علمته.
Na'am.
تعلم ما في نفسي ولا أعلم ما في نفسك.
Na'am.
إنك أنت علام الغيوب.
Me ya ce musu?
ما قلت لهم إلا ما أمرتني به أن اعبدوا الله ربي وربكم.
Na'am.
وكنت عليهم شهيدا ما دمت فيهم.
Na'am.
فلما توفيتني كنت أنت الرقيب عليهم.
Na'am.
وأنت على كل شيء شهيد.
Ga mahallin shahid, sai Allah ya ce ni.
إن تعذبهم فإنهم عبادك.
Hasbuk. Ana Annabi Isa abin da zai iya cewa, Allah, in ka so kai musu azaba, ba ruwana, bayan ka ne. Su kuma a nan suna cewa shine mai ceton su, shine kaza, shine kaza. A ranar Annabi Isa zai nuna ba ruwansa da su. Adalcin Annabi Isa ne yasa sai ya ƙara ya ce wa in taghfir lahum.
وإن تغفر لهم فإنك أنت الغفور، فإنك أنت العزيز الحكيم.
Yawwa, to kaga a nan Annabi Isa zai zo musu a sifar da ba haka suke so ya zo musu ba. Saboda su abin da suke so ya zo ya ɗauke su, ya cece su, ya tsamar da su daga halin da suke ciki. Shi yasa Allah madaukakin sarki yake cewa istabarra allazina tubi'u.
إذ تبرأ الذين اتبعوا من الذين اتبعوا ورأوا العذاب.
Na'am.
ورأوا العذاب وتقطعت بهم الأسباب.
To a nan za a zo da waɗanda suka yi biyayya da waɗanda aka bi, waɗancan za su barranta daga waɗancan. Waɗanda aka riƙa iyayen gijin, kamata ya a nan su nuna soyayya da ƙauna, amma sai su yi bara'a. Ai an san bara'a shine ni ba ruwana da shi, ayi baran bara. Tabarra allazina tubi'u min allazina taba'u. A lokacin waɗanda aka bin da waɗanda suka bin za a yi baran bara, za a rabu dutse hannun riga. Wara'aul azaba, su waɗanda suka yi biyayyar za su ga azaba iri-iri, kuma a ce tasu ce azaba su za a yi wa. Wata qatta'at bihimul asbab, duk wasu dalilai da hanyoyi na tsira kuma a lokacin sun yanke. To kaga a lokacin su wa'annan din za su tsine wa'ancan, wa'ancan din su tsine wa'annan.
Akwai ayoyi da yawa da suke nuni akan haka, ba lokaci da ba sai mun kawo su. To shine wa yakununa alaihim didda. Alam tara anna arsalna ash-shayatin ala al-kafirina ta'uzzuhum azza. Alam tara, yanzu baka gani ba ya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Wannan tambayar da aka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ɗori ne akan wata tambaya da za ta iya kaiwa ta komo a cikin zuciyar Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, wacce ta shafi nutso da kafirai suka yi a cikin batansu. Wato kamar yadda Allah maɗaukacin sarki ya faɗa a baya, wa yaqulul insanu a idza ma mittu la sawfa ukhraju hayya, da kuma faɗin Allah wattakhadhu min dunillahi alihatan liyakunu lahum izza, da kuma yawma nahshurul muttaqina. To sai Allah ya ce alam tara, baka gani ba ya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, anna arsalna shayatin ala alkafirina, cewa mu mun aika, mun saki shaytanu, muka tura su kan kafirai, ta'uzzuhum, suna wato suna ingiza su wajen aikata barna, azzan, ingizawa ta gaske. To anan irsalu shayatin ay itlaquhum, wanda kuma asalin ma'anar irsal tana zuwa da ma'anoni da yawa. A ciki akwai sakin abu ya zamanto ba a tare shi ba, kamar yadda Allah ya faɗa a nan. Kuma tana zuwa da ma'anar tafiya cikin sauri, idan aka yi sauri mara iyaka, kamar yadda Balarabe yakan ce naqatun mirsal. Naqatun mirsal, wato taguwa wacce take mai sauri, jam'insa shine marasil, kamar yadda Ka'abu ibn Zuhair a cikin waƙarsa ta Banat Su'adu yake cewa amsat Su'adu bi ardin lan yuballighaha illa al-itaq najibatul marasil. Marasil jam'u mursal. Daga nan ne ma ake kiran hadisi mursal da suna mursal, saboda an sake shi bai bi ka'ida ba, ta yadda tabi'i ya ce ya ji sahabi ya ce sahabi ya ji manzo Allah sama ce, amma shi sai aka sake shi kawai daga tabi'in aka ce manzo Allah sama ya ce. Shi yasa aka kira shi al-mursal, bi ma'ana wanda aka sake shi ba a yi masa kaidi ba, ko kuma ya zanto shi tabi'in, shi mai ruwaya yayi gaggawa, yana faɗar tabi'i sai ya faɗi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sai zama min qaulika naqatun mirsal, ay as-sari'a, wacce take mai sauri. To anan arsalna shayatin, mun saki shaydanu. To ta ya ake sake shaydanu? Da a kulle suke? A'a. Da ka istikhdamin kalma arsalna tana nufin qayyadna, wato mun yassare, mun hora shaydanu. To amma yassare shaydanu da hore su akan kafirai yake kawai? Amsa shine ba akan kafirai yake ba. Duk wani ɗan adam da ka sani, kamar da manzo Allah sallallahu alaihi ya ce, to ana haihuwarsa shaiɗan yana haɗa shi da abokin karawarsa. Ba wani ɗan adam wanda sanda aka haife shi ba a haɗa shi da shaiɗani wanda zai zama yana tare da shi. Sai wani ya ce hatta anta ya Rasulallah sallallahu alaihi wasallam, kai ma yanzu kana da naka aljanna? Manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa hatta ana illa, eh, ni ma akwai wanda yake aka turo shi wajena, amma Ubangiji ya taimake ni a kansa. Fa aslam. To an yi saɓani, fa aslamu ne ko fa aslama? Kowace fassararta daban. Fa aslama, sai shaiɗanin ya miƙa wuya, yanzu baya iya komai, ya bi ni akan addinin da na zo da shi. Da shi kansa wannan shaiɗanin yanzu ya bar shaiɗana ya dawo kyakkyawa harka, saboda dama Allah ya faɗa cewa shaiɗan ɗin ya ce illa ibadaka minhumul mukhlasin, sai iya bayinka waɗanda ka tsare, wanda ka tace ka zaɓa. To ku a cikin bayin da Allah ya tsare akwai wanda ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama? Babu. Ko kuma fa aslamu, Ni ina kuɓuta daga sharrinsa, duk inda zai tsara mun wani abu baya iya cin nasara. Kuma malamai sun yi dogon bayani akan wannan batun. Akwai littattafai da yawa da aka wallafa akan abin da ya shafi aljanu. A muƙaddima yawanci malamai da ko masu tahqiqi suna kamar su Akamul Marjan da sauransu akan cewa shi qarin na shaitan na aljani yana tare da kowa, amma baya tasiri sai ga wanda ya saki Allah subhanahu wata'ala. To shi yasa a nan aka ce arsalna shayatin 'ala al-kafirina, ƙarshe shine ta'uzzuhum azza, amma 'ala al-mu'minina, ala ghairi al-kafirina la ta'uzzuhum. An fahimta ko? Da haka aljanu ba iyakan kafirai suke ba, shaidanu suna nan akan hanya, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya faɗa cikin hadisin Musnad, yake cewa inna shaytana qa'ada li ibni adama fi atruqihi kulliha. Shaytan ya je ya tarewa dan adam duk wata hanya, duk inda zaka sai ka tare da shaytan ya riga ka zuwa. Kuma haka Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa a cikin suratu al-A'raf, la'aqudanna lahum siratakal mustaqim. Duk wata hanya zan je in tsaya. Da haka ko ka je sai shaytan ya bi ka ku tafi tare. Yanzu ba ka zo wajen tafsiri ba, shaytan zai yi yadda zai yi iya iyawarsa akan kakka tafi wurin karatu, amma in ka fi ƙarfinsa to sai ya biyo ka ku tafi. Idan kai ne malamin, sai ya dinga riya maka ka yi wani abu ko don mutane su yabe ka, ko don ka huce takaicinka, ko dai ka sauka daga layin da shine layin tafsiri. In ya samu dama sai ya koma ya yi munna, ya hana ka zuwa baka hannu ba, amma ya biyo ka dai ya yi abin da ya yi. Wannan malami da alaran ma kenan. In kuma kai ne mai sauraro, sai ya zo ya ta sa maka wasu wasi, ko ya ta ƙoƙarin in an faɗi magana sai ya ta ƙoƙarin gwada maka ma'anarta kaza, alhali kuma ba haka take nufi ba. To kaga arsal na shayatina da aka ce alal kafirina ba za ta fito ba sai ka hada da ta'uzzuhum azza. An fahimta ko? Wa illa irsalu shayatina ala kullin nas, shaytanu suna nan a ko ina, amma irsaluhum alal kafirina ta'uzzuhum ne azza. Mun turo su suna ta zaburar kafirai, wato suna ta zunkuɗar su, suna sa su su saba wa Allah subhanahu wataala. Alam tara anna arsalna shayatin ala kafirina ta'uzzuhum azza. To ma ma'ana ta'uzzuhum azza? Asalin azza ya azza ya uzzu aw ya izzu, da haka yana zuwa da alababin fa'ala a azzaza kenan, fa'ala yaf'alu da kuma fa'ala yaf'ilu, daraba ala babi daraba da kuma ala babi fataha, ala babi nasara da ala babi daraba, azza ya uzzu da ya izzu. To asali al'azizu shine irin sautin da sanwa take yi, mu can muna cewa tukunya idan ta tafasa. To in ta tafasa ruwan yana juyawa, to za ka ji tana yin wani abu, ko in an ɗora talge, an san talge ko? In za a yi tuwo, ya kuke cewa talge? Mu muna cewa ruɗe ko mu ce talge, to kunan kuna cewa talge, irin a saka tsaki ɗin nan a saka, in an ɗan sa shi da yayi ruwa ruwa haka, in tukunya tana zaɓaɓɓaka, wannan kukan da tukunyar take, shi Balarabe kowane kuka yana da sunansa. Kukan mutum buka'ul insan, kukan kuda shine mai tsanin zubab, kukan zuma dawiyun nahal, kukan kura awa'ul dhi'ib, kukan kare nibahul kalb, kukan jaki nahiqul himar, kukan doki sahilul khayl, kukan ruwa in yana sauka cakwal cakwal ɗin na ruwa kharirul ma. To sannan kukan tukunya in tana tafasa da abu a cikinta shine ake cewa azizul mirjal, azizul mirjal, kamar yadda ya tabbata a cikin Sunan Tirmizi da waninsa daga Mutarrif ibn Abdullah ibn Shikhir, yake cewa mahaifinsa ya ce na je wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai na same shi yana yin sallah, sai na jiyo a ƙirjinsa wata irin ƙara, irin ƙarar tukunya in tana tafasa, irin ƙarar sanwa in tana tafasa. Wa fi sadrihi azizun ka azizul mirjali min albuka.
Saboda kukan da manzo Allah yake, sai ka dinga jin irin yadda sanwa take wannan karar in za ta taɗar ruwa yana tafasa. Wannan shine azi jaki ko jaki? Yawo, ana ganewa ko? To jaki idan ya yi tutsu ya ƙi ya tafi, ya yi tuma, yawwa, ka san ana ɗan saka tsinke ko wani abu dai haka a caccaki ƙasan cikinsa haka. To da Hausa ya ake ce wannan? Wannan abin da ake masa ya sunansa da Hausa? Tsantsama ko? Wannan tsantsama za ka iya kiranta da suna al'azzu. Shine al-istifzaf, a zakuɗi abu, a zabure shi, a yi masa abin da zai tashi, kamar yadda tukunya idan wutar ta yi wuta sai kaga tana hantsila, ruwan yana hantsilawa. Saboda ƙwarewar ƙur'ani sai aka ɗauko irin yadda shaiɗanu suke wa ɗan adam, sai aka kwatanta shi da abin da ya fitowa fili, saboda a cikin wato ruɗin shaiɗan akwai yaudara, akwai azalzala, akwai harba mutum da harzuka mutum akan lallai sai yayi abin da ba a so. Saboda shaiɗan baya sake, ya bi ta nan, ya bi ta can, ya zo ta nan, ya zo ta nan, akan lallai dai sai ya ga cewa ya gama da ɗan adam. Ta'uzzuhum azza, alam tara anna arsalna shayatin ala alkafirin ta'uzzuhum azza. To ai shi yasa suke duk abin da suke yi, saboda ba kansu ɗaya ba, akwai shaidanu a tare da su. Da haka wanda ku aka ce yau shaidan ya kafa mar kahon zuƙa, to kan kai mamaki din ramin da shaidan ya jefa shi. Shi yasa kullum a cikin addu'o'in manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akwai neman tsari daga shaidan. A'udhu bi kalimatillahi tamma min sharri ma khalaq, ko min sharri ibadihi, min ghadabihi wa iqabihi wa sharri ibadihi wa min hamazati shayatin wa an yahdurun. Haka manzo Allah ya koya sayyidina Abdullahi dan Umar, Allah ya kare da a gare shi. A'udhu billahi minash shaitanir rajim, a'udhu bi kalimatillahi tammat min sharri ma khalaqa wa dhara'a wa bara'a wa min sharri ma yanzil. Haka ake ta addu'a ana neman tsarin shaitan, saboda kar ya zo ya zabure ka, ya iza ka, ya azalzale ka, ya kuma sa ka kai abin da ba shi kenan ba. Ta'uzzuhum azza fala ta'jal alai, ka ƙyale su, kada ka damu ka yi gaggawar halakar da su, tare da cewa ba manzara su ne mai halakarwa ba, Allah ne mai halakarwa. Amma saboda yadda manzara su ke da kishin addini, idan ya ga cewa waɗannan bayin ba za su yi imani ba, kuma ba za su bar masu imani su yi imani ba, zai iya musu addu'a. In ya musu addu'a kuma za ta bi su, Allah zai karɓa nan take. To sai ya zama in yi addu'ar suka halaka, kamar shi ne halakar da su. Sai sa ka ce fala ta'jal alaihim, domin al'ajal a nan wa ta'jilu a nan, idan ya ta'adiya zuwa ala, to yana nufin kai kake da ikon yin abin kenan. Amma in yi ta'adiya zuwa ila, to ka tafi zuwa ga abin kenan. Kamar yadda Allah madaukakin sarki yake cewa wa ma a'jalaka an qaumika ya Musa.
وما أعجلك عن قومك يا موسى؟ قال هم أولئك على أثري وعجلت إليك رب لترضى.
Kaga a nan Annabi Musa ya ce ajiltu ilaika, kaga na taho gare ka kenan. Ajiltu alaika kuma na maza maza na saukan maka da abin da nake so ya sauka a kanka. An gane ko? Amma ta cikin suratul Ahqaf sai aka amfani da isti'jal. Allah ya ce me? Fala tasta'jil lahum. Dan haka da aka amfani da al-isti'jal sai ta zo kuma da ta'adiya zuwa lamu, ba ta'adiya zuwa ala ba, domin wannan shi kuma yana magana akan azabar lahira ne. Fala tasta'jil lahum, kada ma kai ta zillumin azabar lahira ta zo ta sauka akan su, domin za ta sauka. Nan kuma fala ta'jal alaihim, kakkai gaggawar afka musu da abin da zai halakar da su na addu'a. Inna ma na'uddu lahum, domin ita azabar da in ka roƙa ma ita za ta sauka, tana da iyaka da lokaci. Kuma na'uddu lahum, muna ƙirga kwanakin da ragowar damakin da suka rage musu, addan lissafi a cikin tsanake za su zo su cimma wannan abu. Sai Allah ya ce
يوم نحشر المتقين إلى الرحمن وفدا ونسوق المجرمين إلى جهنم وردا.
Na'am.
لا يملكون الشفاعة إلا من اتخذ عند الرحمن عهدا. وقالوا اتخذ الرحمن ولدا لقد جئتم شيئا إدا. تكاد السماوات يتفطرن منه وتنشق الأرض وتخر الجبال هدا أن دعوا للرحمن ولدا. وما ينبغي للرحمن أن يتخذ ولدا. إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا. لقد أحصاهم وعدهم عدا. وكلهم آتيه يوم القيامة فردا.
Allah ya ce yawma nahshurul muttaqina ila ar-rahmani wafdan wa nasuqul mujrimina ila jahannama wirda. Tunda an faɗi cewa wato mushrikan nan nasu wa yakununa alaihim didda, wa yakununa alaihim didda, za su zame musu kishiyoyi, to sai aka faɗi ranar da wannan abin zai faru. Sai Allah ya ce yawma nahshurul muttaqina, ranar alkiyamar da za mu tashi masu takawa, masu tsoron Allah, ilar rahmani, su taho wajen Ubangiji, wafdan, a matsayin manyan baki, a haye akan ababen hawa. Wani suqul mujrimina, sannan kuma mu ta saƙiyar mushrikai, mu ta saƙiyar mujrimai masu laifi cikin arna da waɗanda suka yi ridda suka bi arna, da munafukan da suka bayyanar da musulunci alhali kafirci ne a cikin zuciyarsu, da azzalumai ja'iran musulman da suka koma zuwa ga Allah ba su yi abin da Allah zai gafarta musu. Su ne almujrimi ila jahannama, za mu tura su, za a tasa su zuwa wutar jahannama wirdan, a halin kishirwa, kamar yadda ake kora dabbobi a tasa su a halin kishirwa su fada rafi domin shan ruwa. To su dabbobi ruwa za su sha, da haka shi yasa mai su yake tsayawa a bayansu don kar wata ta zafce ta gudu, saboda an rena hankalinsu da tunaninsu, kuma an san koyaushe za su iya yin ba daidai ba. To wannan sifa ce ta wulakanci. Su ma kafiran sai aka ce wani suqul mujrimina ila jahannama wirda. La yamlikuna shafa'ata illa man ittakhadha 'inda ar-rahman ahada. Su wayancan kafiran da suka riki wayancan a matsayin aliha, Allah ya ce sayakfuruna bi ibadatihim ko, to bugu da ƙari kuma la yamlikuna shafa'ata, su wayannan da aka riƙa a matsayin aliha din ba sa taɓa samun dama da za a ba su su yi ceto, balle su ce bari mu tausaya wa wani, ai ya ɗan bi mu, mu ma mu cece su. Saboda haka waɗanda suka bautawa, duk abin da suka bautawa, in an zo ranar alkiyama abin da ka bautawa ma ba shi da gata, balle a ba shi damar ceto. To sai dai akwai wanda aka bautawa wanda ba su suka yi kira da a bauta musu ba, kamar su Annabi Isa alaihi salam, kamar Nana Maryam alaihi salam, kamar Uzairu. Ai wayannan bauta musu ake, ba su suka ce a bautawa ba. Akwai kuma bayan Allah na gari, waliyan Allah da suka rayu rayuwa ta ban mamaki ta ibada, aka samu wasu jahilai daga baya suka bauta musu, su ma ba su suka ce a bauta musu ba. Su Wudda, su Siwa, su Yahusa, su Yahuka, su Nasara, dukkan su bayan Allah ne, ba su suka kira zuwa ga bauta ba. To su ma la yamlikuna shafa'ata, sai aka kawo istisna, sai aka ce illa man ittakhadha inda ar-rahmani ahada. A cikin wanda aka bauta, wanda kaɗai za a bashi damar ceto, to wanda yake akwai alkawari tsakaninsa da Ubangiji, saboda ya bauta wa Allah bai yi shirka ba, Kuma in aka ba shi damar ceton, sai an gaya mai waɗanda zai ceta. Waɗannan maƙiya Allah da suka yi bauta ba bisa ƙa'ida ba, ba za a ba da dama a cece su. Illa man ittakhadha inda ar-rahmani ahada. To su kuwa bari ka ji abin da suka yi, ta inda za ka gane ba za a cece su ba. Wa qalu ittakhadha ar-rahman walada. Su suke cewa wai ai Ubangiji subhanahu wata'ala ai yana da, ya taɓa haihuwa. Ittakhadha ar-rahman walada. Allah madaukakin sarki ya ce laqad ji'tum shay'an idda, lalle haƙiƙa kun zo da wani abu munkari, babban al'amari. Domin idda, asalin idda yana nufin girman abu da tsananinsa, kamar amsa amo ne da aka shafe asalin abin da ya dogara da shi sai aka bashi. Kamar misali da Hausa ka ce ai na ga wuluk, kana nufin na ga baƙi wuluk. To ba sai an faɗi baƙin ba, sai a faɗi wuluk ɗin. An gane ko? Wannan shi ake kira amsa kama. Akwai kuma amsa amo, kamar misali ka ce ai an yaƙi an ƙarar da su tatas tatas, ai tatas, kaga wannan amsa amo ne an ka zo irabi a nahawun Hausa. To kuma Bahaushe wani lokacin ko an shafe asalin kalmar, in aka bar amsa amo ɗin yana iya gane. Kuma kowace kalma akwai irin amsa amanta. An gane ko? A misali akwai wanda ake zuwa kafin kalmar, akwai wanda ke zuwa bayan kalmar. Misali kamar shirgege, ai kaga amsa amo ne ta ƙato, ko ba haka ba ne ba? Kamar in zaka sa a jumla na ga wani shirgegen ƙato, to ya ko baka sa ƙaton baka ce na ga wani shirgege, an san ba wani shirgege sai ƙato, ko ba haka ba ne? To haka zalika wanda ke zuwa a ƙarshen ma, kamar irin su wuluk, su siɗik, su dilin, su fat, su fes, su mai kuma fes fes, sai mai kuma irin su wanwar. Kaga da kaji wanwar kai ka san akwai wani abu da aka shafe ko? To su idda irin yan wannan ɓangaren ne. Laqad ji'tum shay'an, haƙiƙa kun zo da wani abu iddan, sharri ne babba, ko ka ce ƙatotan sharri, ko babban sharri, ko murgujejen sharri, ko ka faɗi wani abu da in an faɗa za a iya ganewa. Laqad ji'tum shay'an idda, haƙiƙa kun zo da wani abu wanda yake mai tsananin girma, girman laifi, girman al'amari a wajen Allah subhanahu wata'ala. Takadu samawatu yatafattarna minhu, sammai gaba ɗaya, samman bakwai da suka ji an faɗi abin sai da suka kusa ya tafattarna gaba ɗayansu su tsatsage minhu saboda girman wannan abin. Watan shaqqul ard, ko kuma su kakkare, domin al-infitaru shine karyewa. Daga nan ma aka samu al-futur, karin kumallo, aka samu al-iftar, shan ruwa da azumi, aka samu kuma afṭara as-sa'imu idza akala amadan, mutum azuminsa ya karye in ya ci da gangan da rana, idza akala fin nahari amadan. To da ka yi tafattarna su kakkare, tunda sama wato wani gini ne haɗaɗɗe wanda yake duk da cewa an yi amfani da kecewa kamar yadda takarda take kecewa a idan sama'un shaqqat, kuma an yi amfani da infitari idan sama'un fatarat. To a nan sai aka ce ya kadu sama takadu samawatu yatafattarna minhu, ay min shiddati shana'ati hadha alqawl, saboda tsananin munin wannan magana. Wa tanshaqqul ardu, ita kuma ƙasa ta kyakkece, ta daddare, ta tsage. Wata khirrul jibalu, wato duwatsu kuma su rikito, tsaunuka haddan suna masu rugujewa. An da aulin rahmani walada, saboda waɗannan ja'iran sun kururuta da ikirarin cewa Allah yana da ɗa. Wa ma yanbaghi lirrahmani an yattakhidha walada, to ai ba girman Allah ba ne a ce yana da ɗa, ai bai kamaci Allah ba, saboda ɗa gajiyawa ce. Domin kafin a samu ɗa, abubuwan da suke faruwa kafin a samu ɗa sun nuna cewa fararru ne suke samun ɗa, amma wanda yake azali abadi ba zai yi a ce yana da ɗa ba. Shi kaɗai ne, bai haifa ba a haife shi.
Wa ma yanbaghi lirrahmani an yattakhidha walada laqad ji'tum shay'an idda takadu samawati tafattarna minhu wa tanshaqqu al-ardu wa takhiru al-jibalu hadda an da'u lirrahmani walada wa ma yanbaghi lirrahmani an yattakhidha walada in kullu man fis samawati. Duk wani mai hankali tare da marasa hankalin ma da ke cikin sammai da ƙasai, illa atir rahmani abdan, face zai zo Ubangiji a matsayin bawa. Bawa ko ba zai yi ya zama Ubangiji ba. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa laqad ahsahu, Allah madaukakin sarki ya iyakance su gaba ɗaya, wa addahum, kuma ya kirge su addan, kirgar da babu kuskure a ciki. Wa kulluhum atihi yawmal qiyamati farda, dukkan su kowa zai zo Ubangiji shi kadai a masa hisabi. To ta ya za a ce da mutum Allah ne ko dan Allah ne, bayan alhali ga yadda yanayinsa zai kasance? To idan muka koma ga ayoyin nan da muka karanta a yanzu, daga yawma nahshurul muttaqina ila ar-rahmani wafda wa nasuqul mujrimina ila jahannama wirda, za mu ga abin da za mu iya cewa karamci ne da girmama muminai da kuma ƙasƙanci da wulaƙanta kafirai. Hadisi ya tabbata a cikin Sahihul Bukhari da Sahihul Muslim daga Abu Sa'id al-Khudri, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa idza kana yawmul qiyamati, idan alƙiyama ta tsaya, azzana mu'adhdhinu, sai mai shela ya shela cewa an tatba'a kullu ummatin ma kanat ta'budu, kowane mutane su ba abin da suke bautawa. Allah ya ce, mazala sama yake cewa fala yabqa man kana ya'budu ghayra Allah min al-asnam wal ansab illa yatasaqatuna fin nar. A wajen nan ne zaka ga duk wani wanda ya bauta wa gumaka ko kuma wasu abubuwa da aka sassaƙa kamar turu ko dutse ko tsauni ko wani abu, to a wannan lokacin za ka ga ba za su yi saura ba, sai kaga suna ta fadawa cikin wuta, suna ta afkawa cikin wuta. Hatta idza lam yabqa illa man kana ya'budu Allah barrun aw fajirun wa ghubbaratu ahli alkitab. Zai zama wanda suka yi saura kawai sai waɗanda Allah suke bautawa. A cikin su akwai tsantsan muminai masu biyayya, a cikin su akwai muminai amma fajirai masu aikata sako, kamar mazinata, kamar barayi a cikin muminai, kamar azzalumai a cikin muminai, kamar waɗanda suke muminai amma magulmata, kamar waɗanda suke muminai amma makaryata, waɗanda suka ƙeƙashe suka ƙi su ka'idar imani. Dukansu za su yi saura, su ba a shigar da su ta a wannan lokacin ba. Wa gubbaratu ahlul kitab, da kuma ɗan ragowar Ahlul kitabi waɗanda suke da aƙida ta tauhidi. Fayud'a al yahudu, sai a kirawo Yahudawa, fayuqalu lahum, sai a ce man kuntum ta'buduna, wa kuke bautawa? Sai su ce kunna na'budu Uzair ibn Allah, ai muna bautawa wani bawan ka ne da ake kiransa Uzairu dan Allah. Fa yuqalu lahum kadhabtum, sai a ce ƙarya kuke yi, mattakhadha Allah min sahibatin wala waladin, ai Allah bai taɓa riƙar mata abokiya ba ko kuma wani ɗa da ya haifa. Fa ma za tabghawna, me kuke buƙata? Qalu, fa qalu, sai su ce atishna rabbana fasqina, yanzu kishirwa ce ta kama mu ya Ubangijinmu, a shayar da mu ruwa. Fayusharu, sai a nuna musu hanya wuta za a nuna musu, sai a ce ala tariduna, to ku gangara mana ku shiga kamar yadda kuke shiga kwari in za ku shayar da dabbobinku ko za ku ɗebi ruwa. Fa yuhsharuna ila an-nari ka annaha sarabun yahtimu ba'daha ba'dan, wato sai a tura su cikin wutar jahannama yadda ka san garke ne na shanu ko na ɓaka ne ko na awaki, za su tarar da wutar tana rugugi, tana gunji. Idan curin wutar ya taso sai ya afka cikin wani ɓangare nata, sai ya cinye ɓangaren, shi ma wani ɓangaren wutar sai zo ya cinye shi, saboda bala'i na haɗamar wuta da kanta take cin kanta. To haka za a ta sake su su fada cikin wannan wutar. Summa yud'a fa yatasaqatuna fi an-nar, summa yud'a an-nasara, sai kuma a nemo kiristoci. Fa yuqalu lahum man kuntum ta'buduna, ku ba kuke bautawa? Qalu kunna na'budu al-masih ibn Allah, ya ce ai muna bautawa al-masih ne dan Allah. Fa yuqalu lahum, sai a ce kadhabtum, mattakhadha Allah min sahibatin wala waladin.
Fa yuqalu lahum madha tabghun? Ya ce musu ƙarya kuke, Allah ba shi da ɗa, ba shi da mata, ku faɗi me kuke so. Kuma sai su ce kaza. Haka za a yi ta musu, da haka za a kora su a wuta ne itashan, a cikin kishirwa. To shi yasa sai Allah ya ce wa nasuqul mujrimina ila jahannama wirda. Su ko mu'minai, nahshurul muttaqina ila ar-rahmani wafda. Al-wafdu su ne wato baƙi manya, manyan baƙi ke. Su kuma manyan baƙi a al'ada suna zuwa ne a haye. Da haka shi yasa Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ya fassara wannan: Allah madaukakin sarki zai sa a ɗora su akan ababen hawa, a yi musu tambari irin yadda ake wa sarakuna tambari. Da haka yanzu ko shugaban ƙasa idan ya taho Sakkwato, ya sauka airport ɗin Sakkwato, to ba mota zai tara ta haya ba, ba a kafa zai taho ba, tura motoci za a yi na alfarma daga gwamnati su taho da shi, saboda za a ce yau ƙasar tana da baƙi. Da haka alwufudu in sun zo a haye suke zuwa, suna zuwa ne akan abun hawa. Shi yasa Ubangiji subhanahu wataala yake cewa yawma nahshurul muttaqina ila ar-rahmani wafda. Sai kuma aka ce ila ar-rahmani, aka zaɓo wani suna mai daɗi daga cikin sunayen Allah domin ya ƙara haska cewa in sun je rahama za su je su tara. Ita kuma rahamar Allah tana da faɗi. Shi yasa daga cikin rahamar Allah da za su tarar, mutum zai tafi yana ɗarɗar saboda shi mumini ne, amma gajiyawa ta ɗan adam ta sa ya aikata wasu ayyuka da yake tsoron a bayyanar masa da su a wannan lokacin. Kila ma san da ya aikata su a ɓoye ya aikata su, amma ya ga cewa ranar ranar tonin asiri ce. Gashi an ɗauke shi an tafi da shi, amma yana fargabar kar a je a yi a garin tone-tone, yana ganin wasu ana ta barin mutane a baya, a baya, a baya. To sai aka ce a ilar rahmani, mai rahama ne shi, ko mai rahama baya tone-tone. Shi yasa yukaffiru Allahu anhum aswa alladhi amilu. In an zo Allah zai kankare musu miyagun ayyukan da suka aikata a duniya, wa yajziyahum ajrahum bi ahsani alladhi kanu ya'malun. Haka Allah zai musu. Wa nasuqul mujrimina wa nasuqul mujrimina ila jahannama wirda. Ila jahannama, wutar jahannama kusan alam ne akan dukkan wata wuta da ka sani. Amma kuma bayan nan akwai laza, akwai hawiya, akwai saqar, akwai sa'ir, akwai jahim, akwai hutama. Da haka guda bakwai ne: jahannamu, laza, sai hutama, sai sa'ir, sai saqar, sai jahim, sai hawiya. Wannan su ne ƙofofi guda bakwai da Allah maɗaukakin sarki ya gaya mana: la sab'atu abwabin li kulli babin minhum juz'un maqsum. Allah ya ce wa nasuqul mujrimina ila jahannama wurda. Al mujrimin su ne al usat, kafirai da kuma ragowar masu sako. Asalin sako aikin kafirci ne, amma ba duka wanda ya sako ne kafiri ba. Wanda ya sako yana da dama daga nan har zuwa ya mutu, kafin mutuwarsa ya tuba zuwa ga Allah, Allah zai gafarta masa kuma ya karɓi tubansa. Idan ya ƙi kuma, Allah zai azabtar da shi. To wanda duk ya cancanci uƙubar Allah to mujrimi ne. To shi yasa Allah ya ce wa nasuqul mujrimina ila jahannama wirda, la yamlikuna shafa'ata illa man ittakhadha 'inda ar-rahmani 'ahda wa qalu ittakhadha ar-rahmanu walada. Laqad ji'tum shay'an idda. Wannan wa qalu ittakhadha ar-rahmanu walada da ita da wa qala la'utayanna malan wa walada da an da'u lir-rahmani walada da wa ma yanbaghi lir-rahmani an yattakhidha walada, dukkan su Hamza da Kisa'i suna karanta su da wulda, kamar yadda muka faɗa a baya jiya. Na ce muku raguwar dama su huɗu ne a cikin gaba ɗaya, su shida ne, huɗu a nan, ɗaya a Zukhruf, ɗaya kuma a can ƙasa. Saboda haka dukkan su Hamza da Kisa'i suna karanta su wulda, kuma mun faɗi ga dalilin da yasa suke karanta su. Takadu samawati yatafattarna minhu. Lafazin takadu samawati yatafattarna minhu, as-samawatu jam'u inas ne, da haka shi yasa aka ce takadu. Amma Nafi'ul Madani da aka Warshu da Qalun da Aliyu Kisa'i, Hafsu Duri da Abul Harith suna karantawa yakadu a madadin takadu. Yakadu samawatu yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ardu wa takhirru al-jibalu hadda. To lafazin kuma ya tafattarna, tafattara ya tafattaru, tatafattaru, ya tafattarna, ya tafattaruna. Shi kuma lafazin ya tafattarna minhu, wannan ita ce ƙira'ar, ba ita ce ƙira'ar jumhur ba.
Ƙira'ar jumhur takadu samawatu yanfatirna minhu, wanda Abu Amr al-Basri da Ibn Amir ash-Shami da Shu'ba an Asim da Hamza da Yaqub al-Hadrami da Khalaf al-Ashir. Da aka jumhur na qurra'u suna karantawa takadu samawatu yanfatirna minhu wa tanshaqqu al-ardu wa takhirru al-jibalu hadda an da'u lir-rahmani walada wa ma yanbaghi lir-rahmani an yattakhidha walada. Bai kamaci Ubangiji ba a ce ya riƙi ɗa. Ta ya za a yi a ce Allah ya riƙi ɗa bayan kuma shi kamili ne wanda yake da ɗaɗɗe, wanda yake faruwa ba ta taɓa cin masa ba, ƙarewa ko ba ta taɓa cin masa ba? Wa ma yanbaghi lirrahmani an yattakhidha walada. Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ya rawaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar da Imam Bukhari ya fitar, yake cewa manzo Allah sama yana cewa Ubangiji yana cewa kazzaba Ibnu Adam wa lam yakul lahu zalik. Wato Ibnu Adam yana ƙaryata ni, kuma bai kamata ɗan adam ya ƙaryata ni ba, in ji Allah. Washa tamani wa lam yakul lahu zalik. Ɗan adam yana ɓaci na, yana zagi na, kuma bai kamata ya zage ni ba. Fa amma takdhibuhu iyaya, ƙaryata nin da yake yi, fa za'ama anni la aqdiru an u'idahu kama kana. Wai ɗan adam yana ganin ba zan iya dawo da shi ba bayan na kashe shi, in dawo da shi rayuwa kamar yadda yake a da. Wa amma shatmuhu iyai, amma ɓaci na da yake, zagi na da yake yi, to shine faɗin sa fa qawluhu li waladun, da yake cewa wai ina da ɗana taɓa haihuwa. Fa subhani an attakhidha sahibatan wala walada ko awwalada, ai tsarki ya tabbata a gare ni, ya za a ce ina da mata ko ina da ɗa? Ba zai yiwu ba. In kullu man fis samawati wal ardi illa ati rahmani abda. Duka sammai da kasai kowa zai zo wajen Ubangiji ne a kaskance a matsayin bawa. Laqad ahsahum, Ubangiji ya san adadin halittunsa, mazajensu da matansu, ƙananansu da manyansu, ba wani abu da zai koya wa Ubangiji subhanahu wataala. Wa'addahum adda wa kulluhum atihi yawmal qiyamati farda. Kowa zai zo wa Ubangiji shi kadai. Ai kowa shi kadai ya zo duniya. Me Allah ya faɗa a cikin An'am? Walaqad ji'tumuna.
ولقد جئتمونا فرادا كما خلقناكم أول مرة وتركتم ما خولناكم وراء ظهوركم وما نرى معكم شفعاءكم الذين زعمتم أنهم فيكم شركاء لقد تقطع بينكم وضل عنكم ما كنتم تزعمون.
Allah ya ce walaqad ji'tumuna furada, haƙiƙa ji'tumuna ran alkiyama kamar kun zo kun gama, kun zo mana furada daban-daban. Shi yasa in kullu man fis samawati wal ardi illa ati rahmani abda wa kulluhum atihi yawm alqiyamati farda. To walaqad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marra, kamar yadda kuka zo duniya kowa shi kadai muka halice, ko tagwaye ne ku tawaye ko to ko da an haife ku Hassan da Hussein muke cewa, to ko da aka haife ku dai sai da wannan ya faɗo sannan wannan ya faɗo. Bayan da za a ce sun taso tare sun shigo duniya tare, dole sai ɗaya ya jira ɗaya ya taho. To haka kuma a ranar alkiyama ma ba wanda zai tafi a ce su tafi su biyu, wannan ya taimaka wannan ko wannan ya zo gaban Allah, balle a ce wai har ma wai wani wai wali zai zo ya ce da mala'ika wai ya wa wani muridi tambaya ce man rabbuka, ya ki ba da amsa, man dinuka, ko ya ce ya faɗi wani wai shehi, in ya faɗi waliyin ba muna ji ba gashi suna ta faɗa, wai sai waliyin ya bayyana ya ce da mala'ika ku ba ni ransa ba za ku tafi da shi wuta ba. Wai sai su ce a ai ta rigima wai da wannan waliyin da mala'ika. Da ƙarshe ma ya fusata ya daki jakar rayukan gaba ɗaya, ce rayukan da suka tafi ranar ma ba wanda zai shiga wuta har da kafirai da kuma. Ai kai ka san ko a fim ba za a yi haka. Duk daraktan da ya shirya irin wannan fim ɗin ka san mahaukaci ne, ya kamata a kai shi gidan mahaukaci. Kuma wasu mutanen sai su yarda. Wallahi ba wanda zai cece ka a gaban Allah sai aikin da kai da rahmar Allah subhanahu wataala.
Amma ba wani waliyi, ba wani mai girma, ko da ya haura waliyi, ƙarshen girma su ne annabawa. To annabawa ma Allah bai ba mu labarin cewa za su tsaya su hana Allah azabtar da wanda Allah ya nufin azabtarwa. Annabawa sun sauke nauyinsu, sun yi aiki, sun nuna yadda za a yi, kuma Allah zai ba su damar ceto ranar alkiyama. Amma in aka huce ceton annabawa da mursalai da sauran waɗanda za su ceto, aka tafi gaban Ubangiji, wanda duk ya tafi wajen Allah da ƙura, in Allah bai yafe masa ba, sai Allah ya azabtar da shi. Haka kakka wani sake a ce in ka shiga wata ɗariƙa, daga wannan lokacin kai kuma an gafarta maka, an gafarta wa mutum kaza a cikin danginka. Wannan duk ƙarya ce. Kakka ji nauyin cewa ƙarya ne. Ɗariƙa ɗaya za ka shiga ka tsira, ita ce ɗariƙar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ta bautar Allah shi kaɗai, ta yin ibadu, ta tsoron wuta, ta kwaɗayin samun rahamar Allah subhanahu wa ta'ala, ta ƙaunar Allah da ƙaunar Annabi sallallahu alaihi, ta ƙoƙarin kyautata wa bayan Allah da rashin cutar da su. Amma bayan nan, duk wani abu da za a baka, babu wani shortcut na hanyar shiga aljanna sai an ba abin da manzo Allah sallallahu alaihi ya zo da shi. Balle a ce akwai wani abu shi na haƙiƙa ne, ba za ka iya gane shi a cikin shari'a ba. In dai da wannan abun ne, to babu shi, ba haka yake ba. Kowa zai zo wa Allah shi kaɗai, Allah kuma zai wa kowa hisabi shi kaɗai. Allah maɗaukakin sarki ya sa muna cikin wanda za su tsira a wannan rana. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladansa. Wanda muka yi kuskure kuma, Allah Ubangiji ya fi mana.
Amin.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.